Kanun labaran manyan jaridun Najeriya, Litinin 1 ga watan Agusta shekara ta 2022. Matsalar tsaro na ci gaba da ta'azzara, 'yan bindiga na ci gaba da cin karensu ba babbaka, inda ko a jiya sai da suka sace mutane 50 a Kaduna, sannan suka raba ɗaruruwa daga gidajensu. Allah ne ya kawo mana sauƙi, amin. Jaridar mu ta farko ita ce jaridar Daily Trust. 'Yan bindiga sun kai hari wani ƙauye inda suka sace mutane 50 da karɓe ikon garuruwa da dama a Kaduna. Shafi na 4. INEC ta rufe sabuwar rijistar zaɓe. Mutane da dama ba su samu damar rijista ba. Shafi na 12. Wasu manyan jiragen ƙasashen waje za su daina shigowa Najeriya dalilin kin amincewa da bayar da dala miliyan 600. Shafi na 24. Hada-hadar hannun jari a Najeriya ta samu haɓakar biliyan 831 a watanni 6 duk da matsalar tattalin arziki da duniya ke ciki. Hannun jari na Najeriya ya tsere kowace ƙasa a Afirka. An samu ƙaruwar kaso 40 cikin 100 a watanni 6. Yanda masu zuba hannun jari na gida suka taimakawa harkar, duk a shafi na 5. Hankali ya tashi dalilin kashe wani ɗan Najeriya a ƙasar Italy. Gwamnatin Najeriya na neman adalci. Shafi na 5. DSS ta kama ɗan leƙen asirin Boko Haram a jihar Ogun. Shafi na 6. Ambaliyar ruwa ta kashe yaro mai shekaru 3 sannan ta rusa gidaje 100 a Gombe. Shafi na 37. Jaridar mu ta gaba, jaridar The Guardian. Bincike ya nuna cewa NNPC ta saka dala biliyan 2 da miliyan 700 a watanni 6 a babban bankin ƙasa. Shafi na 3. An samu mutane 15 da suka kamu da ƙyandar biri a jihohi 10. Shafi na 4. Kamfanin raba wutar lantarki sun ƙi amincewa da ƙwace su da gwamnatin tarayya ke shirin yi, sun ce biliyan 100 kawai ake bin su. Shafi na 4. Wike ya gana da gwamnonin PDP huɗu da wasu abokan siyasa a Abuja. Shafi na 3. Ana fargabar rushewar harkar sufurin jiragen sama a Najeriya saboda jirage 38 cikin 90 ne kawai ke aiki. Jiragen Peace, Arik da Azman na aiki ne da ƙasa da kaso 40 cikin 100 na ƙarfin su. Masu kamfanonin sun ce rashin dala ke kawo matsala wajen gyaran jiragen. Shirin Sirika ya kasa ba da sakamakon da ake so a shekaru 7. Tashoshin jiragen sama huɗu ne kawai cikin 22 ke da amfani. Kamata a mai da sauran supermarket, Bernard ya faɗa wa gwamnatin tarayya, duk a shafi na 6. 'Yan sanda na shirin kota kwana a Lagos. ISWAP ta ɗauki alhakin kai harin kan sojoji a Dutsen Zuma. Shafi na 6. Jaridar mu ta ƙarshe, jaridar Vanguard. Mun iya faɗin Allah a baki amma shaɗan a zuciya, in ji Kashim Shettima. Shafi na 14. Rashin aikin matasa matsala ce babbar da ke tunkaro mu, in ji Sarkin Wori. Shafi na 12. An gano wani mara lafiya da cutar ƙyandar biri a asibitin koyarwa na Jami'ar Lagos. Shafi na 28. Ƙungiyar dattawan Kiristoci 'yan Arewa sun caccaki APC da PDP kan ɗaukar shugaban ƙasa musulmi. Sun ce ana zaɓe ne akan demokradiyya ba akan addini ba. Suka ce ba daidai ba ne a gabatar da musulmi takara bayan ta'addancin Boko Haram shekara 13. APC kuma ta ce 'yan Najeriya ba sa son abin da ya dace a mulki. Ba za mu yi zaɓe akan jam'iyyu ba, in ji ƙungiyar Kiristoci ta kan, duk a shafi na 5. Yanda shigo da kaso 99 na alkama ke kawo rudani a harkar burodi. Tattalin arzikin Najeriya ya shiga rudani. Shafi na 8. 'Yan sanda a Italy sun kama wani mutum da ya kashe wani nakasashe ɗan Najeriya ta hanyar duka. Shafi na 6. ISWAP ne suka kai hari kan sojoji a Dutsen Zuma. Shafi na 6. An kama wani basarake a jihar Kogi dalilin kashe 'yan sanda uku. Shafi na 13. Hukumar NDLEA sun kama wani waje da ake haɗa ƙwayar meth a jihar Lagos, sannan sun kama mamallakin lab ɗin tare da matarsa. Shafi na 6. NNPC ta sa dala biliyan 2 da miliyan 700 a watanni 6. Shafi na 8. Da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na kanun manyan jaridun Najeriya. Idan yau ne farkon zuwan ka Dala 360, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki sabon shiri. Jazakumullah, sai mun sake haɗuwa a wani shiri na daban.